To fa, ni ina mamaki waye ya ɓata wa Samsung rai ne, saboda abun da kamfanin Samsung suke shirin suke mana shekarar 2026, hankali na ya fara kasa daina ɗauka. Yanzu kuma suka gabatar da wani sabon projector su wanda suka mishi laƙabi da suna Freestyle Plus, wanda wannan projector ɗin adaptable ne, ma'ana ko ina ka haska shi zai gane inda ka haska shi ɗin, sannan kuma ya adjust na kanshi ya maida wancan wurin kawai ya koma TV ko kuma tiyata a taƙaice. Hakan ne yake saka idan ka haska shi akan labule zai gane labule ne, kuma ka kalli wannan lankwashi na labule ɗin kawai zai san yadda zai ya seta abun kawai. Kai ba labule za ka gani ba, kai ba za ka zo ka mantawa cewa akan labule ka haska, kawai za ka ga kawai ya maida shi TV ne straight kawai, kuma ba tare da ya rage quality ba ko kuma ya sa wannan TV kana kallon shi wai a jikin labule yake. Ban san dai abun da yake yi ba saboda bani da karin haske akan wannan, amma yana tunanin ko yana aiki da AI ne ya gane surface ɗin da ka harba shi a kai, sannan kuma ko ya cire wancan shadow na wancan surface ɗin ne, ko ya yake yi ne ya maida wurin ka kalle shi kawai kamar flat. Hakan ne ka saka ko da ka haska a dungun jikin ɗakin ka ko ka haska a wani kona, kai ko a ceiling ka haska, zai gane kawai ya maida wurin ya zama box a taƙaice. To amfani shi wannan projector ne shine shi TV ne, amma ba wai kamar TV bane, saboda ba za ka samu TV ka saka shi a cikin jaka kana tafiya duk inda kake ba, amma projector ne za ka iya saka shi a cikin jaka kamar gorar ruwa haka ko wani abu, sannan duk inda ka je kawai, ko kuma duk ɗakin da ka je, duk hotel da ka je, za ka yi ka maka abunka kawai ka fara kallo abunka. Kai Samsung, kai Samsung, a wani da gaske freestyle ne. Ku faɗa mana menene ra'ayinku a comment section. Bar wasa, nemi ilimi yalla bai.